Comrade Usman Yusuf Bala Tsamiya Babba, mai sharhi ne kai kan lamuran yau da kullum a tarayyar Najeriya. Shin ko ya cancanta a dinga samun hauhawar farashin mai a Najeriya idan ya tashi a kasuwar duniya?
Na farko dai amsar ita ce eh, za a samu. Dalili kuma shine tun lokacin da ita gwamnatin Najeriya ta cire hannunta daga harkar mai, aka ba shi dama ya shiga ya nema wa kansa farashi. So don haka farashin mai yana da alaƙa da yadda kasuwar duniya ta juya. So idan farashin mai ya tashi a kasuwar duniya, zai tashi a Najeriya. Idan kuma farashin mai ya sauka a kasuwar duniya, so farashin mai zai sauka a Najeriya. Wannan shine dalilin da ya sa muke ganin wannan sauyin farashi.
Magana 'yan Najeriya kenan ta iya tabbata na cewar man nasu na ƙasar su ba shi da amfani a wurinsu?
Maganar 'yan Najeriya cewa mai bai da amfani ga 'yan Najeriya ba haka ba ne. Shi idan farashin mai ya tashi, kuɗin shigar ƙasa za su ƙaru. So idan an yi amfani da kuɗaɗen ta hanyar da ya dace, to kaga za a ƙara inganta rayuwar 'yan ƙasa kenan. Amma ba a yi amfani da su ta hanyar da ya dace ba, to shine a nan za a iya cewa man gaba ɗaya bai da amfani ga 'yan ƙasa. Amma yanzu hauhawar farashin man ƙofa ce kuma dama ce ga gwamnatin Najeriya za ta samu kuɗaɗe, kuma idan aka zo raba kuɗaɗen, jihohi da ƙananan hukumomi da tarayya duka kowa za a samu ƙarin kuɗaɗen shiga. Idan an yi amfani da kuɗaɗen ta hanyar da ya dace, kaga za a ƙara inganta rayuwar 'yan ƙasa kenan.